A gaskiya Hauwa ta samu nasarori masu ɗimbin yawa, har sun so su shafe nawa na tsawon shekaru 40 da wani abu da nake ita a cikin 'yan shekaru 4. Kaga dai daga Premier ta tafi Hikima, daga Hikima ta tafi RFI Hausa, Radio France International da ke da office a Lagos. Labarai.
Kwatsam an tsinci 'yarka a aikin jarida. Shin da goyon bayan ka ta zaɓi ta zama 'yar jarida?
Gaskiya ne, akwai 'yata Hauwa Halliru Gwangwazo da take aiki a gidan rediyo Faransa. A ni ne ma na kai ta gidan rediyo, karewa goyon baya kenan. Saboda lokacin da ta gama sakandare a kamar shekaru 4 da suka wuce, tana shekaru 16, sai mahaifiyarta ta ce ba za ta yi sauran jami'o'i da 'yan uwanta suka yi ba, za ta biya mata ta yi jami'a mai zaman kanta wadda ake biyan kuɗi. To an tafi ana laliban jami'o'in da za ta yi, sai kowace aka kawo sai in ga wani na ƙasa a kanta, sai in ce ba za ta yi wannan jami'ar ba. To daga ƙarshe akwai ɗana, ɗan yata, Dr. Ɗanja, da yake koyar da mass communication a Bayero University. Sai ya zo ya ce, "To ai Abba, abin da ya kamata tuntuɓi Professor Abdalla Uba Adamu ya ba wa Hauwa gurbi a National Open University ta je ta karanta mass communication." Ita da law take so. Da aka je sai ba a samu law ba, sai aka bata mass com. Da aka bata sai aka ce, to ai karatun National Open University a gida ake yi, sai dai ka danna kwamfuta ko waya. Sai na ga cewa to Hauwa ba za ta ji daɗin karatun ba muddin a gida take karatu. Da haka tun da ya shafi aikin jarida, kuma akwai yayana, uban gidana kuma shugabana aikin jarida, Malam Abba Dabo, ya buɗe gidan rediyon Premier, sai na je na same shi na ce, "To ranka ya daɗe, ga 'yarka, secondary school kawai ta gama, amma ta fara karanta mass com a National Open University. Ina son ka ɗauke ta aiki saboda ta ga aikin jarida a zahiri, a aikace, ba a littafi kawai ba."
Zuwa yanzu ya kake kallon irin nasarar da ta samu tun da ka fara aikinta?
A gaskiya Hauwa ta samu nasarori masu ɗimbin yawa, har sun so su shafe nawa na tsawon shekaru 40 da wani abu da nake ita a cikin 'yan shekaru 4. Kaga dai daga Premier ta tafi Hikima, daga Hikima ta tafi RFI Hausa, Radio France International da ke da office a Lagos. Kuma kawo yanzu har ta kammala digirinta a National Open University a Mass Communication, kuma tuni ta fara ɗaliban jami'ar da za ta yi masters a UK, wato a Ingila kenan. Kaga ta yi abubuwa masu yawan gaske, masu tarin yawa na ci gaba a cikin 'yan shekaru da ta fara aikin jarida.
Kana ganin akwai wasu shawarwari da ka bata kake ganin suna ɗaya daga cikin abubuwan da sa ta samu wannan nasara cikin sauƙi?
Farkon fara aikinta, tsarin Premier Radio shine kullum in kai ɗan newsroom ne, za ka to da abin da ake kira story ideas kafin ka zo editorial meeting. To kullum farko farkon aikinta sai na bata story idea, sai na duba zamantakewar ƙasarmu, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki da tsaro, in ce, "Hauwa, ko ki duba kaza mana a matsayin kaza, ki duba kaza." Kullum ba za ta je aiki ba sai ta tafi da story ideas guda uku zuwa huɗu ko biyar. Daga nan kuma duk abin da ta yi, kunne na yana kai a rediyo. Da haka in ta dawo gida zan ce, "Kaza da kika faɗa kaza ake cewa, ba kaza ake cewa ba. Kuma gobe in kin je ki faɗe shi a matsayin kaza. Sannan muryar ki a wuri kaza ta yi ƙasa ƙasa. Gobe in kin je ki ɗan ɗaga murya, kar ta tsawo sosai kuma kar ta ƙasa sosai, ya zama da kina tsaka tsaki. Sannan kuma ki riƙa tambaya na gaba da ke, ki biyayya ga waɗanda kika tara a wurin aiki, komai ƙanƙantar su, ko lebura ne ko masinja ne a gidan rediyon Premier, ki kwantar da kai, in ya riga ki zuwa ki koyi wani abu a wajensa."